Mu muna eriyan dajin Sambisa ne a lokacin, wajen Malam Abubakar Shekau. Badun gaskiya muna ganin Najeriya ƙasan kafirci ne, ba za mu iya rayuwa a cikin shi ba.
Muna aiki ne akan wanzar da samun zaman lafiya da kuma taimakawa gwamnatinmu a iya gwargwadon karfinmu, mu ga cewa mene irin ƙoƙari, wani irin tallafawa, wani irin taimakawa za mu kawo wa gwamnati, sannan mu taimaka mata ta cimma burinta na samar da lafiya ga al'ummarmu. Kuma a cikin wayanda muke tallafawa akwai irin wayanda jami'ai suka riƙe su, matan da jami'ai suka riƙe su aka abin nan, mazajensu jami'ai sun riƙe su ba a sako su ba da 'ya'yansu. Akwai kuma wayanda 'ya'yansu aka riƙe, wannan ya haɗa ya sa su hali sun shiga hali na ɗimuwa da ruɗewa. Sannan kuma akwai irin matan da yaran tsirarun nan suka ɗauke su suka tafi daji da su, sun dawo ba a ma san yanayin da suke ba. Sannan kuma akwai irin mata wayanda sun haihu 'ya'ya sun zo da shi daga daji, da kuma mata sun samu kansu a hannun jami'anmu na tsaro, inda a nan ma sun samu ciki sun haihu 'ya'yan da ba a san kansu ba, muke cewa yaran da ba a ganin su.
Rayuwa na a daji, ina rayuwa ne ni musamman ma kaman uwar marayu haka, saboda kowane yaro haka wanda shi maraya ne yawancin a wajena yake da rayuwa, saboda mijina babba ne. Gidana babban gida ne, ina rayuwa na tare da yara, rayuwa na mai daɗi. Ina da babbar yarinya na shekaranta 12, wanda jirgi ne ya zuba mata bom ya kashe ta a take. To haka haka ina tafiyar da rayuwana a daji, ba abin da muka rasa ni da yaran nan, muna walwala, duk abin da muka nema akwai a Imara. Muna rayuwa, muna karatunmu, muna nan muna addininmu, ba abin da ya dame mu. To muna tafe muna tafe sai addini ya rabu, ya zo sai aka samu bambancin aƙida a tsakaninmu. Da aka samu bambancin aƙida, to sai aka ɓangare guda biyu, sai rikici ya ɗan faru haka. To da rikici ya ɗan faru kaɗan a tsakani haka, ana ƙoƙarin neman hanyar gyara, gyara baya wannan bai samu ba, har tsakanin 'yan uwanmu jinsi biyu kenan, su ma da kansu suka fara rigingimu, suka fara faɗa, suna kashe kawunansu. To sai rayuwar daji ya zamanto wani lokaci ka ji daɗi ne, wani lokaci kuma ka sha wahala haka. Lokacin da muka tashi na ɗibo wasu daga cikin yaran nan akan mu fito ne da wasu mata da suke wajena, saboda muna nan ɓangare kashi-kashi a daji.
Yanzu da gwamnanmu ya ba da dama ya ce kowa da kowa wanda yake daji ya dawo gida, za a iya karɓan shi, sai muka ga cewa lalle lalle mata 'yan uwanmu da yara ɗin su ma kansu suna cikin halin tagayyara. Saboda haka ya kamata, ba yadda ake faɗa ba ne cewa mata ba su da abin nan, ba su da haɗari. A'a, gaskiya dole in ba a yi wani, in ba an ɗauki matakai ba, da mata da yara ɗin duka ɗaya suke da mazajensu da suke dajin.
Rayuwa na bacin na dawo daga daji, ban ni da niyan in zauna a gidanmu gaba ɗaya, ni ma shiri nake. Ban yadda da su ba, su ma kuma da na zo ba su yadda da ni ba. Din zuwa na har sun ɗauke ni sun kai ni barrack. Tukun sojoji suka ce a'a, su namiji ma in yayi saranda ba su da hurumi da shi balle mace. A haka dai ina zaune da su, su ina musu ganin kafirai ne, ni kuma ba su yadda da ni ba, suna min ganin gaskiya zuciya na da wani abu a ciki.
A cikin wannan aikin da nake yi, ni kaina an taɓa kama ni, jami'an tsaro sun taɓa kama ni, sun tsare ni da kyar, ba wanda ya je karɓo ni sai da baki na Allah ya taimake ni na ƙwato kaina na fito. Ɗana yana zuwa makaranta, jami'an tsaro da shi da abokansa biyu, ɗayan aka kashe, ɗaya aka harbe shi a cinye, shi bai mutu ba amma shi ma kamar ya mutu. Aka kira ni na zo, da zan je in ɗauke shi, na yi ta bin gidajen wajen maza bakwai har da tsohon soja, ba wanda ya taimaka mini, aka bar ni, kowa yana tsoron zuwa gurin soja.
To irin wannan musgunawa ake yi din sai ya sa mata 'yan uwana a cikin anguwanni sai na fara ganin su suna bin sahun 'yan ta'adda din, su ma kansu suna shiga kuma suna taimakawa yaran su ƙanana su je su shiga so za su ɗauki fansa akan sojan Najeriya. Yanayi ne mai haɗari. Sai na ce lalle gaskiya in ba mu tashi mun yi wani abu ba, yaran ba su bar mu ba, sojan Najeriya bai bar mu ba, za a gama da mu.
Da Allah ya sa muka zo nan Allamin Foundation wajen mama, bata kyamace mu ba, bata mana tsawa ba, ta mana dariya, ta mana maraba. Duk a lokacin da muka zo wajenta gaskiya da kunci a cikin zuciyarmu, kuma a lokacin da muka zo mu ma wajenta gaskiya in an ce mu cutar da ita za mu cutar da ita, duk muna ganin kowa arne ne. Amma sakamakon karɓan da muka ga ta mana karɓan har ya ba mu mamaki. Mun haɗu da ita yanzu kusan shekara 3 muka haɗu da mama, har yau bata ƙi mu. Sai in faɗa maka mama ma ta fi mana 'yan uwanmu gaskiya, bata ƙi mu ba, ko da yaushe tana karɓan damuwanmu kuma ta ba mu shawarwari wanda zai zame mana alkhairi a rayuwarmu, kuma wanda zai zame mana shine buɗi. Tana ba mu shawarwari mai kyau saboda ana tsangwaman mu sosai. A baya nake faɗa maka fa kenan, ba yanzu ba. Ana tsangwaman mu sosai. Lokacin da ake tsangwaman mu, mun zo nan za mu kawo mata kuka, mama ana tsangwaman mu, ana mana me, ana tsangwaman 'ya'yanmu, ana ce mana Boko Haram, ana ku yi haƙuri, ku shiga jikinsu, ku zauna da su lafiya, ire-iren shawarwari haka. Ba za ta taɓa ƙin mu ba, za mu ci abinci da za ta zo, za mu zo tana cin abinci, mu ci abinci tare da ita. Wani irin soyayya ne ya wuce wannan? Sai muka nutsu da ita, muka tsaya, muka ce bari mu saurare ta meye ne a zuciyanta. Ta zo ta haɗa mu da malami, muka zauna da wannan malamin, ya kawo mana ayoyi da hadisai da dama. Mun buga da shi ayoyi akan su hijira da sauransu. Ya warware mana abin da muka ba mu fahimta a ciki ba, wanda mu ba mu gane ba, wanda kuma shi ma muka ce mishi gashi nan. Mun yi muƙabala da shi gaskiya daidai gwargwado, mun gane gaskiya a ciki. Ayoyi akan jihadi, akan hijira, a'a, ayoyi akan bara'a duka, musamman ma akan bara'a. Din ni gaskiya da na zo zuciya na akan bara'a ne bata nutsu ba. Din Allah Subhanahu wata'ala da yake cewa innal ladzi tuwaffa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mun buga sosai da wannan ayan akan da ni da malamin nan. Na nuna mishi gaskiya Allah ne fa ya ce in ka yadda da su in ba za ka shiga aljanna ba. Shi kuma ya nuna min ba irin wannan yaddan ba ne, kuma kafirci kala-kala ne. Mun buga sosai da shi har muka zo muka samu nutsuwa, muka yadda eh lalle mun yi saranda, mu muka yi mummunan fahimta, aka ɗaura mu akan ayoyin da ba mu wannan in fasaransu ba.
Yau da matakan da muke ɗauka ɗin na farko in su sai muka zauna muka tantance mu gane wani ayoyi ne a cikin Alkur'ani ake amfani da su, ayoyin da abin da ya shafi tauhidi da imanin mutum, da wajen fanni na hadis, wajen fanni na abin nan ma'amala, wato gwamnati a tsarinmu na yanzu inda demokaradiyya suna cewa arnanci ne da others ɗin nan. To in muka duba shine mu fahimci yadda aka koyar da su. In aka fahimci koyar da su, to nan ne za ka yi ƙoƙari ka saita musu shi ya zama daidai, ya zama abin da aka koya musu wannan nufin ba haka ba ne, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Sauya tunanin nan ya zama abin da muke yi a cikin sauya tunanin nan, abin ya zama dole. A matsayina na mai wanzar da zaman lafiya, ina magana da su kuma suna sauraro kuma suna buɗa mini. To tun da na fahimci abin yadda yake, to yaya za mu yi mu nemo maslaha, mu nemo maganin wannan abin? Shine fa muka zauna muka gane cewa wannan abin da yake kansu an yi amfani da addini ne. To saboda haka dole mu ma mu yi amfani da addini. Wanda zai tunkari wannan abin dole shi ma sai ya goge, in ba haka ba kayar ka za a yi. Dan ba malami haka wanda ya haddace Kur'ani ba ne, no, abin ya fi ƙarfin wannan. To shine fa muka gane, shine muke zama da su, inda kai ka fito ba nan za su ɓillo maka ta wani, kai ma ka tare, su fito ta nan ka tare. A fannin jihadi, a fannin abin nan irin kamar suicide bomber ɗin nan ya zama musu aƙida ce a cikin su ba. Duk matar da za ta fito ba wata ba ta sha'awa.
In ma ita bata yi ba, za ta ba ‘'ya'yanta, za ta tura ‘'ya'yanta mata su je su zama suicide bombers. Su samari, yara ƙanana ɗin, za ka gansu, yaro daga shekara 9, 7 zuwa 9, ya ce mu babu ya san mace, an yi mai aure. Ɗan shekara 13 ya zo min da mata biyu, ya ce shi abin da ma yake rasa a wannan ƙasa tamu na Najeriya shine rashin matan da zai mu'amala da su. In ya taɓa yaran mu a nan, yaran su yi ihu, mu kuma mu tasiyar musu. To kaga muna cikin haɗari.
Allah ya saka Mama Allamin Foundation, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Ta yi ƙoƙarin ta sama mana me za ta ga zami wanda kullum za mu ɗan riƙe taro da kwabo, bacin ta ba mu sana'a. Wasu mu daga firamare suka tsaya, ba wani karatun kirki ba, wasu kuma sun yi secondary school, wasu kuma har university diploma sun yi, sun yaga takardunsu gaba ɗaya. Duk mun ƙoƙona takardunmu na makaranta, ban mu da komai. Sai ta ce duk da haka ba zai ɓaci ba, wasu kuma ba su karɓa ba ne, sun tafi sun bari. Duk da haka ba zai ɓaci ba, za mu nema muku abin yi. Kowane wata muna riƙe albashinmu, mu ma har muna taimakawa wasunmu wanda ba su kai mu ba. Kuma da wannan albashin, da izinin Allah, muke kiran wasu daga cikinmu a daji wanda muke kiran su, mu tura musu kati, mu sa kati, mu kira su, mu yi hira da su. Da yawa daga cikin haka sun fito. Ina da buri kuma ina roƙon Allah ‘ya'yana su zamanto wani abu wanda har za su zamanto su ne sanadiyan share hawayen wasu. Ni ma kuma ina da buri a zuciyana, din yanzu ban ƙin koma makaranta ba, abin ne ya gagare ni. Ina da burin idan rayuwa ta min sauƙi sosai in koma makaranta in yi karatu. Gaskiya burina kenan.